Kodan ƙamshi sai a so turare. Gaskiya mabuɗin alkhairi, mahaɗinta bai zama karya ba. Nasir Yusuf Gawuna, gaishe ka mai amana.
Za ku ji cewa tsohon kwamishinan harkokin noma na jihar Kano, Honorable Dr. Yusuf Jibril, ya zo da kalaman taya murna bisa yadda Dr. Nasiru ya yi nasarar caskar 'yan fashin ƙuri'a a Kano, wanda yake faɗin cewa a yanzu dai ƙarya ta ƙare, bori ya kashe boka. Babu sauran bituwa a Kano, za ta dawo saiti in dai Gawuna Garo sun kasance a wannan lokaci.
Kodan ƙamshi sai a so turare. Gaskiya mabuɗin alkhairi, mahaɗinta bai zama karya ba.
Wato babu shakka kun san dai a karnin baya Kanawa na tafiya kan tsarin walwala da lumana lokacin Baba da ta Abdullahi Umar Ganduje Khadimul Islam wal Muslimina yana gwamnan Kanawa kenan. Amma tun bayan karewa wa'adinsa komai koma da kwacan ba tsari a Kano ta faɗa hannun tausayinka da sauƙi. Ya sa makata bisa umarnin tsula uban barna cikin dare suke neman sa'a zakara suna bin shagunan 'yan kasuwa a turmishe gefe kuma ga 'yan fasa-fasa mu shakwai 'yan atare a bige suna kwasar kayan sata matsayin ganima wanda suke kira. A wancan lokaci cikin watanni kaɗan babu shakka sun dawo da Kano baya. Komai ka duba kandas, harkokin kasuwanci ya koma maɗas. Ko da yake a yanzu dai a iya cewa Allah cikin rahamarsa ya kawo Gawuna Garo, ba sauran cikakken cacar baki, kamar yadda za a ji ta bakin da Yusuf Jibril, tsohon kwamishinan harkokin noma a Kano, yana ba su shawara cewa su kiyaye appeal domin ko sun je sai an sake fille musu kai, tunda kayan sata har kullum ba sa tsira a gaban alkali.
To farko da sai mu ce alhamdulillah, alhamdulillah, mun yi wa Allah godiya da wannan nasara da ya bamu. Kuma dama ai zaɓen tun farko cewa an san cewar mu muka ci zaɓe, amma saboda wasu munamuna da sauransu da aka yi aka ƙwace al'ummar jihar Kano abin da suka zaɓa aka biya wasu. Amma cikin ikon Allah da muka yi haƙuri, muka yi addu'a, kuma talaka suka yi addu'a, ƙarshe Allah ya dawo mana da nasara.
Tsoron har yanzu tsuguna bata kare ba, la'akari da ganin cewa ba su yadda ba sun garzaya kotu ta gaba.
To kotun ai ba haɗi ake auna ba. Abin da suka yi suka kai shi za a je a ƙara dubawa, abin da muka kai shi za a ƙara dubawa. To ba za su canza zani ba, abin da aka yi a yanzu shi za a yi a gaba, duk da za su je ma abin da za a yi kenan. To wanda ma su haƙura ba sai sun je kotu sun ɓata kansu lokaci, sun ɓata al'ummar jihar Kano lokaci ba, su dawo da halattaccen zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano kujerarsa, mu ci gaba da ɗora abin alkhairin da muka fara tun farko.
Ba kawai sakura kenan.
Ai wahal da kansu za su kawo musu sa mutanen su hawan jini, su ɗaure sa igiyar zato, sannan su ci gaba da yawa mutane rashin kunya a gari da zage-zage. Shi ne kawai zage-zage, su zage wanda suka ga dama, su zage wancan, su zage wancan, su zage wancan, abin da suke yi kenan.
Kodan ƙamshi sai a so turare. Gaskiya